Ga mace namiji ya taɓa ta ko kuma ya mata wani abu dai wanda bai mata ba ko ne, ta ce mun gamu da daddare. Eh, wai ta san ita nan ne za ta kama shi. To wallahi yar uwa, ki ji tsoron Allah. Ko da saba miki yayi, to sai dai ki bi ta wata hanya, amma wannan haƙƙin shi idan kika danne mishi shi, Allah subhanahu wataala zai sakauta mishi akan shi, zai miki azaba akan haka. Kina cikin tsinewa ta Allah da mala'ikun shi har sai gari ya waye. Allah subhanahu wataala babu ruwan shi da abin da ya miki. Laifin shi wanda ya miki yana can gurin Allah subhanahu wataala. Amma ke idan kika kuskura kika saba mishi, kika ce za ki rama, ba za ki iya ba. Saboda haka sai ki yi ƙoƙarin duk yadda za a yi ki bar mu Allah subhanahu wataala. Shi ne ya ɗora, shi ne ya shar'anta, shi ya ce a yi wannan hukunci. To idan kika saba, Allah subhanahu wataala zai gamu da ki. Allah subhanahu wataala na ce mana: fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mata managarta su ne wanda suka kasance masu biyayya ga mazajensu, masu kiyaye abin da ya faku a gare su na sirri da abin da yake Allah subhanahu wataala ya haramta shi suka bar shi. Kina saboda haka ƴar uwa sai ki kiyaye. Sannan ƴar uwa yana da kyau ki kasance duk hutar da zaki, dole ne ƴar uwa ki nemi izinin mai gidanki. Idan kika fita babu izinin shi, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ga mana irin narkon azabar da zai same ki. Saboda haka sai ki kiyaye. Kina cikin tsinewa ta Allah da mala'ikun shi har ki je ki dawo daga inda kika tai. Saboda haka ƴar uwa, ya zamanto duk hutar da zaki, to ki nemi mijinki ya baki izini. Idan ya amince miki sai ki tafi, idan bai amince miki ba shikenan, sai ki zamna, sai ki haƙura akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana: ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat jannata rabbiha. Duk macen da ta mutu alhalin mijinta ya yarda da ita, ya amince mata da ita, yana ta yabanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan mace za ta shiga aljanna ubangijinta. Saboda haka ƴan uwa mata mu kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya je wuta ya leƙa, sai ga mahi yawan mazauwan gidan wuta su ne mata. Da ya je aljanna sai ya ga mahi karamcin mazawanta su ne mata. Saboda ku irin yawan makircinsu, saboda irin kutun gwilarsu da surkullansu da gare su. Saboda haka ‘yan uwa sai mu kiyaye, mu zamanto masu biyayya ne ga umarnin Allah subhanahu wata'ala. Ya zamanto a rayuwar mu ta zamantakewa kowanne ya yi ƙoƙarin ganin ya ba ma ɗan uwan shi haƙƙin shi. Ta haka sai kaga cewa rayuwa ta zamanto ta yi kyau, wani bai cuci wani ba, kowa ya ba ma ɗan uwan shi haƙƙin shi. Wannan idan aka yi haka, alhamdulillah, zama ya yi kyau. To saboda haka ganin lokacin namu yana karatawa, za mu dakata a nan. Ya zamanto ‘yan uwa mu ƙara ƙoƙari wajen taimakekeniya a tsakanin mata a cikin gidan zamantakewa. Sannan abu da za a guda za mu jawo hankalin mu ‘yan uwa shine abin da ya shafi kan taimako a cikin watan Ramadan. Yana da kyau ya zamanto mun taimaka ma ‘yan uwanmu akan haka. Saboda haka ‘yan uwa, akwai nasihohi da aka shirya ma mata masu dama. Akwai gurare da yawa wanda aka shirya irin wannan majalisi masu yawa. Saboda haka ‘yan uwa muke fata ya kasance a sauran majalisin da za a yi a gaba, ‘yan uwa wanda bai sani ba ma ya zamanto ya sani, ya zamanto ya amshi wannan kira da hannu biyu, ya zamanto ya kasance a wurin wannan majalisi suka. Saboda akwai wa'azuzzuka da muka shirya ma 'yan uwa mata cikin wannan wata, wadda mun gabatar da su misali a gurare kamar Auni Islam Sabon Gari, an yi a nan masallacin birni, an yi a garin Liman, an yi a masallacin Idi, an yi a masallacin Jamburu, an yi a nan masallaci na Guvernora, an yi a masallacin Ilalla, an yi a garin Mala. Yanzu 'yan uwa, insha Allah gobe muna gayyatar ku da ku kasance a gurin wannan wa'azi da za a yi A nan Ecole Defi wadda take kallon ka.